الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. قل لن وما
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم والأنعام لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال
قيل لهم أين ما كنتم تعبدون هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ وكنتم إياهم والغاوون قالوا بآيات.
Kude sai ya lai bo.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Kila ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
نعم.
بسم الله.
To.
Sai ku zo kuna cikin makaranta ko ban mande.
Tatayemmumul khabiitha minhu tunfiqun.
Dama tunda Allah ya baiwa Malam Ibrahim karatu, ya haɗa karatu, ya zama hafizi, ya zama gwani. Wato yanzu ana nanatawa cewa Gwani Ibrahim yanzu a malamai sun ba shi albarkan gwanintaka, ya zama gwani. To shine yanzu malam zai bayyana muku salsalan da gwanin ya tashi.
Gwani Ibrahim adǝ, sha Gwani Abdurrahman, Gwani Muktar, sha Gwani.
Gwani Abdurrahman, Gwani Muktar ya kira shi ya zama gwani.
Ande bayan gai.
Mu kuma za mu bayyana.
To, shi a Gwani Abdurrahman kǝlanzǝ, nǝm goyi adǝ na Sayyidina Gwani Muktar malǝmzǝ na bawanzǝ nǝm goyi da condo.
Shi kuma Gwani Abdurrahman ya samu gwani daga babansa Gwani Muktar.
Kuma shi Sayyidina Gwani Muktar malǝmzǝ na nǝm goyi sonduna adǝ, shi na malǝmzǝ Sayyidina Malam Kanami, shi na da shi nǝm goyi da
condo. Shi kuma Gwani Muktar marigayi da ya samu gwani daga malaminsa Malam Muhammadu Kaganami, a nan ya samu.
Kuma shi Sayyidina Malam Kanami, Sayyidina Gwani Bukar Tadana, shi na da shi nǝm goyi da condo.
Shi kuma Malam Kaganami daga Gwani Bukar Tadagana ya samu gwani.
Kuma shi Sayyidina Gwani Bukar Tadana ye, na bawanzǝ Ahmad Balumi na da nǝm goyi da condo.
Kuma Gwani Bukar Tadagana ya samu ga babansa Ahmad Balumi.
Kuma shi Sayyidina Ahmad Balumi ye nǝm goyindǝ na kǝsǝinzǝ malǝmzǝ Gwani Yaskuma nan.
Shi kuma Gwani Muhammad Balumi ya samu gwanintaka daga sirikinsa kuma malaminsa.
Kuma shi Sayyidina Gwani Yaskuma ye nǝm goyindǝ na shi Sayyidina Gwani Shettima.
Shi kuma Gwani Yaskuma daga Shettima Nigali.
Am muskwaye kuma kamande sama allamzǝna do, da Jibril do da kulu bayan. Wa rabbul mukallamun thumma lahum far'un. Kiramun muqarrabuna Jibril Ahmad. Arram kubra ilan. Al-Lawhul Mahfuz lan. Thumma lahu far'un. Ha? Kiramun muqarrabuna Jibril Ahmad. Amma yang gar bare. Cap, Am muskwaye kuma kamande sama allamzǝna do, da Jibril do da kulu bayan.
Shi kuma Gwani Yasuma daga Shettima Nigali.
Wa rabbul mukallamun thumma lahum far'un. Kiramun muqarrabuna Jibril Ahmad. Arram kubra ilan. Al-Lawhul Mahfuz lan. Thumma lahu far'un. Ha? Kiramun muqarrabuna Jibril Ahmad. Amma yang gar bare. Cap,
Dokokin da dai ya faɗa, ya ce, tun da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, duk wanda yana karatu a nan a tsakanin ana suna karatu wani lafazi, to shi ne wato sun ɗauka
Bara mali ala masa. Ala masa.
Daga masu zuwa har hakimi zuwa har sarki. Wato akwai mutane da suke zama a Ka'aba, ana ce da su nuqaba'u. Wato duk wani rashin da aka yi na wani mai rawani, wannan an ba wannan dama shi zai gani, sai shi.
Karatu ne kawai.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ala Nabi.
وصحبه
آمين يا رب. اللهم آمين. آمين يا رب.
وسلم على
Salati 10 ga Annabi da za a
Alhamdu, kursi wal Fatiha.
Fatiha da Ayatul Kursi, Salatul Fatihi.
آمين يا ربي. Idan aka yi Fatiha, akwai abinci, a zauna a tsari.
Amin.
Amin. Amin.
Sannan kuma ga shi nan ainihin wato na Gwani Wakchama a zaune ana gaishe shi, yana ainihin karɓan gaisuwa na baƙi wanda suka zo daga Kano domin naɗin wannan gwani. Wato a taƙaice dai gwanaye ne suka zo wajen shugabansu Gwani Saina Wakchama suke karɓan addu'a. To, nan dai wanda aka naɗa shi.
Ku zauna mana, ku zauna, ku zauna.
Ku ja baya kaɗan, ku ba shi.
Wannan da aka yi na naɗin gwani wanda za ka
Ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi kuma wannan ɗan uwa namu ya samu wannan daraja, Gwani Ibrahim Abubakar Zage, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara abubuwa. Kuma ni dai fata na a gare shi ina ya ƙara haƙuri, ya ƙara juriya da jama'a, kuma ya ci gaba da riƙe Alƙur'ani hannu biyu kamar yadda shi malamin yake faɗa. Ba ya kawo shi martaba illa ta Alƙur'ani.
Wasu kuma suna farin ciki da nuna an ta faru tun daga sarari har ɓoye. Ina tabbatarwa insha Allah dukkan wanda kuma an kai abin.
Wani ƙarin zance akan
Iyaye na suka tsoron Allah nan shi ne idan da abin da Allah ya baka, to jarrabar ka yake, zai mai maka alkhairi ko kishi alkhairi. Saboda haka wanda Allah ya ba wa Alƙur'ani, to Allah ya ba shi dukkan baiwa da falala. Sai abin da za mu ce wannan da Allah ya maka, Ubangiji Allah ya maka, Allah ya maka jagoranci, kuma Allah ya ƙara azurta mu da makaranta ɗan ƙaramin abin da zan faɗa tun daga ƙasa na Alƙur'ani, an ce anna ta'limul huruful Qur'ani fi darbar lahi, sanar da ƙananan yara Alƙur'ani yana fushin Ubangiji. Na tabbatar da an riƙe Alƙur'ani da ba shiga wannan yanayin da ake ciki a wannan yanayi na rayuwa ba. An shiga ɗimauta, an yi girman kura, ana da ana da shiga. Allah ya dawo da hankulan mu samu nutsuwa da zaman lafiya. Wanda suka zo daga nesa da ko ina da wanda suka yi hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Ubangiji Allah, waɗanda ya bar mana da su, su gani Abuja, su Sheikh Malam Ishaq, su Malam Malam Dan Koli, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara sa alkhairi da su samu ruwa. Lafiya. Ya Allah, ya Ubangiji, abin da yake damun mu, Allah mana. Allah, duk abin da muke buƙata da alkhairi ka ba mu, Allah ba mu ikon godiya dan ka ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya ba zan iya dogon jawabi ba. Kamar yadda ɗan uwana Gwani Aliyu faɗa, wannan ɗaki na malam. Kuma yana zo har nan zai jawo daidai ɗin da duk malaman da muka gada nan
Gwani